Yake cewa ya ishe ku wannan bambancin da ke tsakaninmu. Kowace ƙwariya abin da ke cikinta take zubarwa. Ƙwariyar da ke da ruwa ne a cikinta ta zubar da ruwa, wanda take da nono a cikinta ta zubar da nono, haka ne? Wanda take da zuma a cikinta ta zubar da zuma, wanda kuma kwatami ne a cikinta da ruwan tsari ya ta zubar da shi ma ko. Domin ƙwaryarmu ayoyi ne da hadisan Annabi Muhammadu take zubarwa, su kuma ƙwaryarsu a shari'a da zage-zage ne suke zubarwa. Ba shi kenan hesi ta yi ba, mu ma mi ta yi. Yo kowa Allah ba zai masa sakamako bane a gobe kiyama. Saboda haka matsalar a fili take, kar ku damu dan kun ji ana zagin mu, ko dan kun ji ana yarfe, ko dan kun ji ana kazafi, ko dan kun ji ana ƙananan maganganu, ko dan kun ji an yi kaza. Duk wannan kar ya dame ku. Wallahi wallahi tallahi, wanda zai jima, wanda ya jima zai fasa, kada Allah ya sa ya fasa, kada Allah ya sa ya fasa, ya ci gaba, kar ya daina. In dai ƙananan maganganu ne, mu yanzu muka fara, wallahi ba mu ma fara ba tukunna, mun tashi daga bacci ne, yanzu ne za mu fara. To wannan shine. Saboda haka shi mai karantarwa, mai wa'azi, mai bin sunna baya damuwa da waɗannan abubuwan. Alama ce ta gazawa da gajiyawa a ce wai ka daina karantarwa ko kuma ka koma kana ta raddi akan wanda suke maka raddi. Kawai ka ci gaba da karantar da mutane. Allah ya sa mu dace. To don haka.